Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri namu na daga kasuwanninmu. Shiri ne da muke leƙawa kasuwanni daban-daban a wurare daban-daban don ɗauko muku sana'o'i daban-daban da suke gudana a kasuwannin. Yau Allah cikin ikon sa ga mu a kasuwan bacci da ke cikin garin Kaduna, inda muka ƙare a ɓangaren masu yin takalma. Kamfani ne inda suke ƙera takalma a nan, ba wai daga waje ake shigowa da su ba, amma idan aka kammala kai ka rantse da Allah daga ƙasashe ne na Turawa aka shigo da su, kuma 'yan uwanmu ne, 'ya'yanmu ne, iyayenmu ne, ko ma jikokinmu waɗanda suke ƙera takalma a waɗannan wurare. Yau ga baƙonmu na yau mai suna
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Naziru Hamza. Na aka fi sani da Nazi.
Naziru Hamza.
Na'am.
Ko mene sunan shagon naku ne?
Sunan shagon mu NMS. To Naziru Musa Salihu.
A nan kasuwan baccin da Jajiran kasuwan bacci.
Kasuwan Bacci a nan Jaji Road, kasuwan Bacci.
Ga takalma na ga ana yi, ban sani ba sana'ar dai kenan?
Sana'a kenan tun da aka taso ita aka fara har zuwa yanzu kuma ita ake kai. Alhamdulillah.
Ka shekara kamar nawa kana sana'a nan?
Na fara wannan sana'a tun shekara ta 2001. Kimanin shekara 20 kenan da ɗaya zuwa yanzu ina yi tun na fara koyo ina ma yaro ƙarami.
Kana yi tun kana kamar matashi kenan.
Alhamdulillah.
To ga wani yaro can na gani, ban sani ba shi haye ne ko gado ne?
A'a, shi wannan yana kan koyo ne yanzu haka.
Yana kan koyo ne, baban shi ba sana'ar shi ba kenan.
Eh, ba sana'ar shi kenan ba, ya turo shi ya koyi sana'ar takalmi.
To kai kuma fa?
Ni ma haka, ni ma koyo ne ba gado ne ba.
Kai ma koyon ne ka yi. To amma ga takalma ina ganin su kamar sabbi, wasu kuma na ga kamar tsaffi. Ku kuke yin su ko ko sole ɗin ne ake samu daga waje?
Eh, yawanci sabbi ne, sabbi muke yi. Muna siyo sole ɗin, wasu kuma muna haɗawa da kanmu yayyanka construction sole kenan. Ko kuma foreign sole, za mu siyo sai mu mai aikin igiya ɗin da shimfiɗa sai mu haɗa su, su koma sabbi.
Ma'ana dai ba kwa siyo takalma daga wani wuri, a nan kuke haɗa su.
Ina a nan muke haɗa su komi da komi.
To waɗansu abubuwa kuke shigowa da su daga waje wanda ba ku kuke yin su ba?
Eh, suna da dama. Mafi yawanci kayan daga waje ake kawo su. Kamar akwai irin wannan, kamar irin wannan, misali kamar wannan. Wannan shi shi Betula.
Eh, ɗan ɗago shi sama mu gani.
Na gan shi.
Ɗan ɗago shi sama saboda masu kallon mu.
Na gan shi.
Eh.
Muna siyo wannan sole ɗin sai mu yanka mai ƙasan, sai mu igiya, aikin igiyan haka. Akwai different designs da muke yi. Kamar irin waɗannan ka gan su. Design ne Betula.
Ɗan ɗago shi sama.
Ka gan shi?
Eh.
Za mu yi aikin igiyan sai mu yanka sole ɗin sai mu haɗa su su koma haka. Akwai kamar haka shi ma Betula kenan, slippers. Akwai kamar irin waɗannan. Kaga nan duk su ne a nan.
Eh.
Duk irin waɗannan ne a ciki, eh, kuma duk sababbi ne aka haɗa su.
Duk takalman ne dai, eh.
Kawai tura su ya rage a yi.
Ai.
Da an gama aikinsu.
Eh. To takalman kala-kala ne, na ga kamar akwai kamar masu kamar slippers, wannan na ga kamar duka sole ɗin iri ɗaya ne.
Muna yin su da dama. Eh, ƙwarai, amma ana sa mai sa sama, ana samu sama daban-daban. Akwai slippers, muka yi sallama sandal mai belt haka ta baya. Muka yi har half cover. Dan ni ma duk babu su a ƙasa, kun ga yanayin sample ɗinsu.
Eh.
Yawanci an fita da su, an tafi da su.
An tafi da su. To kamar takalma nawa kuke iya yi a rana?
To ya danganta yanayin aiki, yanayin kalan design ɗin. Akwai aikin da design da yake da ɗan wahala haka, to zai zama daidai da wanda design ɗin shi yana da sauƙin haɗawa ba. To ya danganta yanayin design ɗin.
Ga wasu sole can, ko za ka nuna wa masu kallon mu mu gani?
Yauwa, kaga wannan ma foreign sole ne.
Eh.
Haka ake sayar da shi. Kamar waɗannan, eh, kamar wannan construction ne mu muke yanka su size ɗin da muke buƙata da kuma nau'in da ake buƙata sai a haɗa su.
Shi sai dai a haɗa sama. Wannan kana nufin ba haka ake siyo su ba, ku kuke?
Ana siyo su in sheet suke zuwa. Muka siyo sheet ɗin sai mu ɗaura pattern ɗin mu size ɗin kenan. Sai mu zana size ɗin da muke buƙata.
Eh.
Na yara ne, na manya ne, maza mata duka. Haka suke zuwa.
To saman su ma haka kuke siyo su ko kuke yin su? Dan na ga nan gashi an yayyanka wani wuri kamar ɗinki ne ma na gani.
Yauwa, ƙwarai kuwa. Kamar yadda nace mana suna zuwa a sheet ne, kamar irin wannan material ɗin. Akwai ledojin su suna zuwa a yadi yadi. Sai mu sayi yadi, sai mu ɗauki design, mu zana, mu fidda design kamar haka.
Eh.
Ko design kamar haka. In muka yanka sai mu sa musu shafi, sai mu kai kicin, a can muke zuwa sai muyi ɗinki.
Ɗinki da muna da keke nan kusa da ake ɗinka.
Yauwa, kamar yadda gani haka, yauwa, eh, ka gan shi.
Za mu ɗinka su, mu jujjuna abin da za mu jona, sannan mu kai ga haɗawan gaba ɗaya.
Na gane.
Akwai design daban-daban, na maza, na mata, yara da kuma manya.
Mm. Ga wasu takalman nan na gani kusa da ni wanda kuma siffansu ba irin waɗannan ɗin ba ne.
Duk muna yi. Alhamdulillah, ƙwarai kuwa, ƙwarai. Haka ne. Su waɗannan haka suke su kuma design ɗinsu kenan.
Eh.
Wannan sole ɗinsu ba foreign sole ba ne, construction sole ne.
Mm. Wato wanda aka yi su a nan.
Sai mu yanka musu. A nan muke ƙera su da hannunmu.
Mm.
Saɓanin irin waɗannan aka yi shigowa da su, muna kiransu ready made sole.
Eh. Mm.
Haka suke, su da kai igiyan saman da kuma shimfiɗa sai a haɗa. To wannan muke yin ƙasan su da kanmu sai mu haɗa su.
Mm. Mm. Mm.
Kaga su nan ga slippers, shi ma construction sole za mu ɗora mai.
Eh. Eh.
Kuma su daina hawa irin waɗannan sole ɗin.
Su duk su dai su tafi yake.
Yawwa,
Idan aka yi sai su hau kansu.
kamar haka, kamar haka.
Eh. Masha Allahu. Ya fita sosai.
Kuma alhamdulillah.
Kuma mutum zai ga kamar daga waje aka zo da su bayan ku kuka yi abunku a nan.
Sosai kuwa, sosai, sosai kuwa. Ai in muka haɗa akwai wanda muka shiga da su.
Mm. Mm.
In an ce kai wannan yayi kyau, aka yi sai mu ce aka yi zo.
Mm.
So mu kuma muka yi kayan mu.
Mm.
Eh.
Zai kuma zai aminci kamar yadda ya zo da shi aka zo da
Ƙwarai, ai an sha zuwa a sai foreign ɗin. Ana saka kuma ɗaya biyu sai ya ɓalle, sai a kawo mana sai mu gyara.
Mm. Kaji.
Sai kuma mu haɗa namu a ta sawa ba tare da sun ɓalle da wuri ba.
Eh, kusan kamar wannan ɗin baya.
Ya dai danganta yanayin material da muka amfani da shi da kuma gum.
Eh, mm.
Dan material ɗin quality by quality ne. Akwai low quality, akwai kuma high quality.
Haka yake. Mm.
Haka abun yake.
Eh, sai ka gani ya fita da sura dai yadda ake buƙata.
In sha Allahu.
To kayan a ina kuke siyo su?
Eh, so kamar yanzu nan da muke kasuwan bacci muna sayan kayan aikin ma a cikin garin Kaduna, wato Central Market.
Mm. Mm.
Eh, akwai mutanen da suke sayarwa a nan, su ma suna kawo kayan daga wasu daga Kano, wasu daga Lagos, wasu daga Aba.
Mm.
Suke kawo kayan.
Mm.
Sai mu je mu siya, sai mu zo mu sarrafa.
Mm. Wato kuma kukan siyo ne a wajen masu ba da sari?
Yauwa. Eh, sai mu je mu.
Kuma wannan ba sai kun je wani gari ba, a nan cikin garin Kaduna ma kuna iya samu.
Eh, so ya danganta idan misali mutum yana da ƙarfin jari, yana iya tafiya daga nan har Lagos, Aba ya je siyo kayan da kanshi, saboda ya samu sauƙi in yana buƙata da yawa kenan.
Mm. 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 Mm.
To yakan zo a haka.
Mm. Ya to da zai je can ya kwaso kayan za a iya samun sauƙi.
Sosai kuwa, ai su ma can suke zuwa suna siyowa. Kaga muka yi sai muka siya, za mu samu sauƙi fiye da in mun siya a hannunsu a nan.
Mm. To nan dai na ga kamfani ne inda ake ƙirƙira takalman gasu daga nan har can duka har nan ɓangaren duk gashi nan na ga wancan ma kamar na yanka kwabashu ne ko ya ne ne?
Hmm. Gaskiya ne. Ƙwarai, ƙwarai. Ai, eh, akwai half cover a cikin aikin da yake, akwai half cover.
Half cover ne. Eh, duk na ga gashi ɗan sifansu.
Ƙwarai, ai kun zo lokacin da an riga da an fita da aikin ne, da yake muna yin su ne based on order.
Eh.
Ba muna yi ba ne muna saka kun gansu a sagale ai to mafi yawanci order ne ake ba mu sai muyi sai mu tura.
Mm. Eh. Mm. Na gane. Idan aka riga aka gama sai aka yi su.
Eh, mun fi su. Yauwa sai a tura su.
Dama tambayar da nake so in yi in ce takalman da aka gama ɗin ina suke?
Ai kaga kamar nan, duk irin waɗannan ne a ciki.
Mm.
Kaga su nan an gama ko ɗaura buhun za a yi, haka waɗannan za mu tura su Sokoto za a tura su.
Mhm. Eh, an riga an gama. Eh. Mm. To.
Yauwa in mun gama sai a tura su garuruwa da daban-daban ana tuttura su ne.
Mm. Mm. Sai su tafi Sokoto da wasu wurare.
Mafi yawanci. Tun daga Sokoto, Abuja, Maiduguri muna tura takalma har Nijar.
Mm. To akan ba ku aiki har Nijar?
Har Nijar muna shiga da takalman har Nijar.
Har ƙasan waje? Masha Allahu. To akan ba ku aikin ne ku yi ko kuwa ku ne dai in kun yi sai ku tura?
Ana tura su. Mafi yawanci order sai na ce muku muna aiki, mafi yawanci muna aiki ne based on order.
Mm.
Ana ba mu order ne da design, da color, da kuma size, da kuma adadin yawan da ake buƙata.
Mm. Mm. To.
In mun yi sai mu tura.
Na gane. Mm.
Wata sa'in mu ma cika yin ɗaiɗai haka ba na, amma mukan yi in an zo muna yin ɗaiɗaya.
Eh.
Amma mafi yawanci ayyukan mu sari ne.
Mm. Na gane.
Yauwa.
Mutum zai zo ya ce kai mun ƙafa kaza, masu sifa kaza.
Tun daga kan 20, 30, 40, 50 har fiya 100.
Mm.
Kaga kamar wannan buhun, fiya ƙafa irin waɗannan Betula sole ƙafa 100 ne a cikin buhun nan.
Mm. Mm. Na gane.
100 cif cif. Za a tura su Sokoto.
Na gane. Za a kai wani wuri.
Sokoto za a tura su.
Masha Allahu.
Mm.
To tun da dama an nema a yi, to kaman ku nan kuna samun ɗalibai kaman nawa, kaman masu koyon aiki nake nufi?
Yau. Ya danganta.
Mm.
Kaga a shekara 2 da suka wuce lokacin corona ɗin nan mun sami yara a shagon nan sai da ya zamana in suka zo aikin shagon ma ya mana kaɗan.
Mm. To.
Lokacin ai ana zaune a gida ba makaranta da sauransu, amma da ke yanzu akwai makaranta, mafi yawanci wasu suna zuwa makaranta, islamiyu, boko haka da sauransu.
An koma makaranta. Mm. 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 To na ji ka kira corona, kana nufin nan kun fi shekara 2 a nan wurin?
Ai a nan shagon ina ganin mun kai shekara 5 kusan 6 ma a wannan shagon kafin da dawowar mu nan.
Kusan shekara eh. Dan na tambaya aka ce an tarwatsa masu takalma kun tafi wani.
Ai da yake mu muna gefen kasuwa ne, ba mu shiga cikin kasuwan ba.
Mm. Mm.
Muna gefen kasuwa ne. Duk wanda cikin kasuwa sun koma bayan kasuwan.
Na gane.
Amma da yake muna mu a gefe muke, to muna nan inda muke har yanzu.
Mm. Mm. Wasu ƙalubale kuke fuskanta a wannan sana'a?
Akwai ƙalubale.
Mm.
Ƙalubale na farko rashin jari.
To.
Shine babban ƙalubale na farko.
Mm.
Dan akwai jari ba sai mun jira an ba mu oda muyi ba. Za mu yi kawai mu ajiye ne in ka zo kawai sai ka ɗiba ka ba mu kuɗin mu.
Mm. Mm.
To babban matsala ta farko kenan, challenge na farko rashin jari.
Na gane. Mm.
Sai na biyu matsalar wuta.
Mm. Wutar lantarki.
Sosai. Wuta ta zama abin da ta zama.
To ai ga ta a saman mu muna kallo.
Mafi an yi sa'a mun samu wuta yanzu haka.
Mm.
Amma mafi yawanci ayyukan mu ma da generator muke yi.
To.
Saboda rashin wuta ɗin.
Mm.
Akwai matsalan.
Ana iya ɗauke ta kowane lokaci.
Ƙwarai ko, ba ta da tabbas.
Generator kuma za a samu kuɗin fetur zai sha.
Shi ma kuma akwai akwai Sabis na inji, siyan mai da sauransu, gashi mai shi ma yanzu ya zama wahala, yayi tsada.
Ga inji na cin wuta. To ko akwai matsalolin ku kun kashe kuɗi kuma masu siya su ce an musu tsada ko wani abu?
Idan ma akwai matsala tsadan kayan aiki ba. In ka ba mu aiki misali, muna aiki akwai wani, kaga misali wannan muka yi shi 4,000 a sari. To in mun je kasuwar mu za mu iya tararwa kayan aikin ya ƙara kuɗi. To sai mu kira wanda ya ba mu aikin, kayan aiki sun ƙara tsada, saboda haka muna buƙatar ƙara mana aiki akan yadda aka saba yi a baya. To wasu alhamdulillah suna fahimta sai su yi ƙari, wasu kuma sai an ja su ja a ja har dai a samu a daidaita.
Sannan a ƙarshe dai a samu ya shiga inda.
Haka abin yake, haka abin yake.
Masha Allah. To yanzu kamar yaran da kuka yan sallame su su je su kama kun, kamar kun ba su freedom, kun ba su 'yancin kansu su je su ci gaba da sana'o'i.
Na'am.
Ko za ka iya tuna yara nawa ne yanzu suka bar nan?
Gaskiya akwai yara.
Suna da yawa.
Akwai yara. Akwai yara. Akwai wanda sun iya sana'a, suna yi, suna ci da kansu, suna taimakon iyayensu da wannan sana'a. Akwai wanda ma yanzu haka na sani, yanzu haka yana kan service ɗin shi. Ya gama HND a nan Poly, Kano Polytechnic.
Na gane.
Kuma da wannan sana'a ne, alhamdulillah.
Na gane. To kamar ma'aikatan da suke wannan kamfani, aka iya tunanin mutum nawa ne ke ciki?
Akwai irin su. Yanzu haka mu duka mun ni misali irin na haka muna kusan uku ne, huɗu ma kai zan ce.
Ku manya-manyan da kuke da yara a ƙarƙashin
Muke cin gashin kanmu a yanzu a shagon. Kuma ƙanana su kuma suna kan koyo ne.
To yanzu kamar a rana kuna samun ƙafan takalmi nawa da kuke iya yi?
Na faɗa maka ya danganta da design ɗin za a yi. Akwai da za mu iya fitar maka design takalma in masu sauƙi irin kamar guda kafa 20 a rana za su fita.
Za su fita.
A ni ɓangare na ni kaɗai misali, da ɗan yawan sai ƙasa na. Amma an za mu haɗu ne gaba ɗaya, za mu iya fitar da takalmi kafa 40 ma a rana. Ya danganta da yanayin design ɗin.
To wannan sana'a kana gani sana'a ce da mutum zai iya dogaro da ita ko da bai haɗa da wannan abu?
Ai wannan sana'a sai dai godiya. Kamar ni da taso ita kaɗai na fara, har yanzu ita nake yi. Cikin ta nake sha. Alhamdulillah na yi aure a cikinta. Last year na yi aure. Ina zuwa makaranta. Yanzu ina aji huɗu ne a jami'a, Kaduna State University. Ina karanta geography. Kuma da wannan sana'a. Alhamdulillah.
Kana biya ma kanka kuɗin makaranta?
Alhamdulillah, successful insha Allah.
Ka gani?
Yanzu haka.
Kuma kana karantar geography amma bai hana ka ka zo kai sana'a?
Bai hana ni ko kaɗan. Ai ina sana'an nan sai dai godiya kawai in short. Sai godiya ga Allah.
To kamar masu kallon mu akwai matasa masu tasowa, ko akwai ɗan faɗakarwa da za ka yi musu?
Faɗakarwa kuwa. Ai a tashi akwai sana'a. Sana'a kuwa da ka a raina ta. A duba albarkar da ke ciki a riƙe da kyau. Dan aikin Baba Buhari ya yi wasu magana, babu aiki a ƙasa in ba akwai kuɗin da za a biya ma'aikatan. Saboda haka wannan ita ce mafita ga 'yan Najeriya, sana'ar hannun nan babu kamar ta. Dan yanzu haka akwai ma'aikatan gwamnati muna ba su sha'awa. Ba mu jiran wata. Abin muka fito muka aikata shi za mu samu, alhamdulillah.
Ko kuna tunanin wani tagomashi daga gwamnati wanda kuke sa rai?
Kullum muna sa rai. Muna sa rai.
Amma dai daga ba ku taɓa samun
Ba mu taɓa ba, mun sha apply. Za a kawo taimako ne ƙungiyoyi da sauransu, mun sha apply amma ba mu taɓa samu har zuwa yau, ba mu taɓa samun ko ƙwara ɗaya ba tallafi daga gwamnati.
To ko akwai wani abu mummuna a dangane da sana'ar nan da ba ku ji daɗin shi ba?
Gaskiya kan babu.
Babu. Da haka kuna jin daɗin al'amuran
Babu. Alhamdulillah muna jin daɗin sana'ar mu 100%.
To jama'a masu kallon mu, nan za mu dakata tare da baƙonmu na yau. A madadin shi, ni Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da ku a shiri na gaba tare kuma da baƙo na gaba. Mu zama lafiya.